Lahiya mallam da dama, ya can gare ku da dama ko ya himma? To Ubangiji Allah ya tsare, Allah ya kare. Na yi vocal kuma sowa ta yawa inda nake sai na shahe shi. Wallahi mallam, ina mai ba ku haƙuri bisa ga abin da ba ku ma san da shi ba. Wallahi mun yi ta mummunan zato bisa ga wagga tahiya tamu taku. Wallahi yanzu ne Allah ya gwada mana hasken lamarin. Muke mai ba ku haƙuri. Ni dai ba wani nake cikin wanda zai kai in yi magana da za a cewa ta shahe wani abu bisa ga tahiyar Nijar ba mai, amma ko zaman da kake kai kaɗai kana ƙudurta wasu abubuwa da kanka ka gano da kuskure na, ya kamata ka dawo ka nemi wanda kai wa kuskura haƙuri, ka ba shi haƙuri. Wallahi wagga tahiya tamu ta ƙasar mu, Ubangiji Allah ya kama mana, ya kama muku. Ku daga ba dare ba rana kuna tsaye kuna wayar da mutane kai bisa ga wagga tahiya. Wallahi shi yasa na yi vocal kai, to vocal kin ya za a ko suwa ƙuri'in da nake sai na shahe shi. Insha Allah. Wallahi duk mai hankali malami iya kalli wannan tahiya dole ya dawo ya bi gaskiya, saboda kyawun gaskiya kenan mutum gane ya aiki da ita. Ubangiji Allah ya tsare ku, Allah ya kare ku duk inda kuke. Insha Allah, Allah ya kare mana shugabanninmu. Allah ya kare mana, insha Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Insha Allah.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ithnain, yau Litinin ce landi 11 ga wata na uku na Musulunci, Rabiul Awwal, hijira 1448. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma a ainihin 24, le 24 huitième mois août, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun saurari wannan vocal da kunne na basira. Wani bawa Allah wato da ya yi muna wannan vocal, irin waɗannan vocalkin ne suna da yawa. Yau na dai ni ga ya dace mu nuna ma waɗannan bayan Allah cewa wato mu babu abun da ke manuhanmu game da wannan al'amari na ƙasar Nijar, illa ci gaban ƙasar Nijar da ci gaban talakawan Nijar. Wallahi tallahi ban san shi ba, kuma vocalkin shi bai taɓa shigowa wayata ba ni dai in dai ba yau ba. To irin waɗannan suna da yawa. Duk wanda ya yi zamanin zagin mu a baya farkon lamari, dama ita rayuwar duniya ko addinin Musulunci da ya zo ma al'umma, to haka ya zo. Da yawa za su ƙalubalanci abin, wasu za su ɓata abin, wasu za su aibanta abin. A ƙarshe kuma in dai gaskiya ta yi kanta, to shi mai son gaskiya shi da kai ne, kamar da ka ji wannan bawa Allah ya yi bayani, ya ce da su ba su san inda ake ba, kawai biye da mutane na suke. Amma yanzu sun fahimci cewa wannan gwamnati mai albarka ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Général d'Armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani, ta zo ne domin ceton ƙasar Nijar, ta zo ne domin taimakon talakawan Nijar. Wallahi duk abin da wani mutum ya yi muna a baya, ni dai ta ɓangare na, in dai ni na ka yi ma, na yahe muku duniya da lahira. Mu abin da muke da buƙata, al'ummar ƙasar Nijar na cikin gida da na waje su san abin da ya kawo wa'annan bayan Allah, dalilin da yasa suka ba da rayukansu, suka yi gwagwarmaya da Turawa, Suka yi gwagwarmaya da 'yan siyasa domin ceton ƙasar Nijar da talakawan Nijar. Mutum shi gane manufar wannan tahiya. Wallahi in ka gane, alhamdulillah. Tunda Allah ya sa ka gane, kuma ka yi bayani da ka gane, kuma ka ga ci gaba a cikin wannan tahiya, har ka yi fata alkhairi da addu'a. Wallahi mu dai ta ɓangare na ni, duk abin da wani mutum ya yi mini, ya soke ni ko ya kwaɗi wanda shi ka so, na yahe mishi a cikin wannan tahiya. Kullum mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani yana kira al'ummar ƙasar Nijar mu yahe wa junanmu, mu haɗa kawunanmu, mu yadda ƙabilanci da bambancin ra'ayi da ƙiyayya ta jahilci ta siyasa da aka yada a cikinmu domin cin nasara a kanmu, a farraƙa mu, a rarraba mu da ƙiyayyar juna. A cikin gida guda muna ƙiyayyar juna, a cikin karce guda muna ƙiyayyar juna, a cikin gari guda muna ƙiyayyar juna, a cikin ƙasa guda muna ƙiyayya da juna. Wannan wani mummunan guri na maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasar Nijar da suke aza wannan tarko na rashin haɗin kai 'yan ƙasa domin su cimma abin da suke guri. Su haɗa ƙiyayya da hwaɗa da ɓace-ɓace da zage-zage tsakanin 'yan ƙasa, a raba kanun 'yan ƙasa, sai su cimma abin da suke guri. Wannan shine manufan maƙiyan ƙasar Nijar. Wallahi tallahi, tun da wannan gwamnati mai albarka ta zo, Allah da iliminsa ba wani mutum da ya kire mu ya ce muna wai mu taho mu kama ma wannan gwamnati. Ba haka na 'yan siyasa suka yi ba, wallahi babu wanda ya kire mu, Allah shi na shaida. Muna mun ka ga manufarsu mai kyau, suna da manufa mai kyau, sun taho na dan ceton ƙasar Nijar, muka tahi 100% muka kama musu, muka ce wallahi tallahi sai dai a kashe tsohuwa bisa akushin dodo ta, muna baya gare su 100%. Wannan shine kawai. Ba wanda aka kirawo aka ce taho ka kama muna ka yi mana yaƙi, wallahi babu. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni babu wanda ya taɓa kira na a cikin wannan ta ya ce taho ka yi mini yaƙi. Wallahi wallahi in akwai shi, duk abin da naka bi da duniya ka Allah shi bani shi. Muna gaban kanmu muka ga wannan tahiya ta taho na dan ceton ƙasa. Mai girman shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani da mambobin nan 16 na majalisar ceton ƙasa CNSP sun ba da rayukan suna don su ceci al'umma. Menene ya dace gare mu, mu talakawa wanda muka fahimci inda ake? Shi na mu yi tsaitsayin daka mu kama musu. Wallahi wannan shine kawai. Muka tashi tsaye muka yi gwagwarmaya tsakani da Allah, babu wanda ya samu wallahi. In baka sani baka sani, in baka taba ji ba to yau ka jiya da baki na. Da haka wa'annan jagorori Allah ya taimake su da taimakonsa. Sun yi, mun gani kuma mun shaida. Bayan Allah, talakawan Nijar ai ga sunan suna ta godiya. Ga ayyuka nan babu kama hannun yaro cikin ƙasar Nijar mana. Ga matatan mai nan za a ginawa ɓangaren Arlit, ga matatan mai nan za a ginawa ɓangaren Doso, ga ayyuka nan na ayyuka ana ta yi na ci gaban ƙasar Nijar. Kuma ana jawo al'umma, ana jawo addini kusa. Ana sanya wa ma'abuta addini a cikin tahiya. Saboda in sun ga abin da ba daidai ba su ba da shawara mai kyau domin a gyara. Wallahi wannan tahiya Allah zai ɗaure ta sai min dil min dil. Saboda mi? Saboda ana nuhin gaskiya na a cikin wannan tahiya. Da haka dare da rana muke masa addu'a, mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya tsare mana shi, Allah ya taimake shi, Allah ya ƙarfafe shi, Allah ya kare shi da kariyarsa. Wallahi muna baya gare shi 100%. In ba ka taɓa sani ba ma to yau ka sani, ba gudu ba ja da baya akan wannan gaskiya da Allah ya kawo muna, akan wannan ci gaba da Allah ya kawo muna, akan wannan jajirtattar gwamnati mai albarka da Allah maɗaukakin sarki ya kafa muna a ƙasar mu ta Nijar, gwamnati da ta kafa tarihi cikin Afirka ko duniya gaba ɗaya. Da haka Allah ka tsare su gaba gare su, Allah ka tsare su baya gare su, Allah ka tsare su dama gare su, Allah ka tsare su hagu gare su, Allah ka taimake su da taimakonka duk abin da suka tinkara ko.
Komi wahalarsa Allah ka sauƙaƙe musu. Allah kakka bar su da iyawarsu. Maƙiyansu na bayyana da na ɓoye, Allah ka yi musu maganinsu. Maƙiyansu na cikin gida da na waje, Allah ka yi musu maganinsu. Maƙiyansu ja fata da baƙar fata, Allah ka yi musu maganinsu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.